Ai ban gane ka ba. Na ga wani tunani sai wani.
Na rana ba na
An kawo. Ok, to, yayi.
Ibrahim. To mutai. Sannu sannu.
Wasu sun ce na soma daga farko na koyo, ni kuma na san waƙar baya goyon marayu na an ji shiru to wata ne ke ta nema. Talakawa ke mata.
Allah wani wanda ya aje mota baka. Muhammadu Sani Ango, muna maka maraba da zuwa. Muna maraba da isowa Barden Gwandu, Alhaji Abubakar AC Ladan. Muna maraba da isowa Daraktan Dosa kuma Dr. Faruku Abdullahi Mai Yama, muna maka barka da isowa wannan gidan. Muna yi ma Alhaji Faruku Yahaya Bawa isowa a wannan gidan mai albarka. Bada mai albarka. Kwamishina. Barka da zuwa. Muna maraba da isowa Sarkin Gabas na Gwandu. Sarkin Gobir Sama'ila Kada Aliyu na neman ka. Alhaji Faruku Bello Birnin Kebbi.
Allah kowa ya samu wuri ya zauna, please. Dan Allah, hamma members na committee, don Allah a inda ake sa. Don Allah duk tsakiya hanni ma mu jaye, mu ma za mu jaye gefe masu yanci, don Allah. Makaɗa, don Allah. Don Allah ya haƙuri, don Allah ku jaye. Don Allah muna ƙara roƙo. Haka kusa da Allah koma gefe. Don Allah ya Sani
Abe, FSR PhD, wanda shi kansa assistant
Abubakar Iya mai ritaya.
Retired, DCJ, ACJ Ahmad Yusuf retired. To, a jama'a, jama'a makada.
Akwai ACG CC team wanda wato ACC movie wanda shi ma yana tare da mu a nan. Abakar Ma'azu zan ce bismillah.
Akwai Honorable Faruku Aliyu Jega Majority na Maroko, Honorable Abubakar Sani. A ai ba kai can ba dogari, yi haƙuri don Allah, ai abin zuwa haka don Allah jama'a, please kindly, don Allah ku dan jaye.
Muna maraba da isowar Wato Kola.
Don Allah, please. Don Allah ku yi haƙuri. Don Allah, please.
Da suka fito Daga maraba da wasu daga cikin manyan bakinmu da suka halarto.
Ana Allah ba daidai ba.
Muna maraba da isowar dan malikin ɗakin gari, wato jakadan Gwandu Alhaji.
Gentlemen, I would like to welcome the President of IPMAN, Mai Gandi Ɗakin Gari, Mai Dan Kai, muna wa Honorable Faruku Aliyu Jega, muna wa Honorable Tukur Shanga, Deputy House Leader, and Honorable Abubakar Idan Tukur. Duk members ne na House Assembly sun zo tare da Honorable Speaker, wato Right Honorable Speaker, Kebbi State House Assembly. Honorable Speaker.
Tare da mu a daidai wannan lokaci. Sai kuma a tare da mu akwai Alhaji Ɗahiru Buba, wanda shugaban na IPMAN a jihar Adamawa. Muna masa maraba da zuwa.
Martaba sarakuna wato emirs da suka fito a ko'ina a faɗin wannan ƙasa, musamman ma na arewacin Najeriya. Wato jama'a, malama Bagudo hadisin sulluwa a nan shi ne masulluwa, muna mai maraba zuwa. A da Ghana. A jama'a, da Allah muna son mu ɗauki wannan dama, akwai kwamishinoni, akwai members na House of Assembly, akwai permanent secretary.
Muna maraba da isowar makaman Gwandu babba Alhaji Abba Aleru da sa'in Gwandu Alhaji Magawata Aleru. Na hangi mai martaba sarkin Gwandu Major General Muhammadu Ilyasu Bashar CFR MNI ga nan zuwa wannan fili mai albarka. Da Allah jama'a sai a sake hanya, a sake hanya, mai martaba ya kamo hanya. Muna maraba da isowar magatakardan Gwandu Alhaji Haruna Rashid Bashar, sarkin dawaki tsakar gida. Muna maraba da isowar sarkin rafin Gwandu.
DJ, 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 stop.
Limamai, limamin wali, da limamin wani, da limamin da limamin masallacin mai Bello.
Eh, to bismillah, ku yi nema ga kare Halilu. An ka je ka neman
Ku rufe hanya ba a daina gittawa a wurin nan. Ku dawo a nan ku tsare, ku dawo a nan. Dala wanda suke nan duk muna so ku ja a baya.
Muna maraba da wakilin Sarkin Zazzau.
Daga baya, da Allah ku ba mu haɗin kai ku fita daga wannan farfajiya.
Muna mishi barka da zuwa fada Abdullahi Fodiyo.
Yan jarida, a rage tsawo. Don Allah sauran jama'a ke nan. Ja baya, jami'an tsaro, ku ja layi a nan mana.
Mai martaba ya ba da izini a fara shigowa da Bahindin Bagudo Alhaji Muhammadu Sambo Ɗan Galadima da Alhaji Haruna Mai Yamma, Alhaji Haruna Mai Yamma, Sarkin Kudun Mai Yamma, da Alhaji Aliyu Bello Zarumai, Zaruman Kola, da Sarkin Gabas na Saran Dosa, Comrade Dr. Faruku Abdullahi Mai Yamma, da Injiniya Abdulsalam Muhammad Bunun Dumbegu. Don Allah a shigo da su, za a fara naɗi.
A da Allah, da yake sauri ake yi, idan an zo masu karanta citation, don Allah minti biyu a takaita. Wanda ke karanta citation, minti biyu. Mai martaba Sarkin Gwandu kuma shugaban majalisar sarakuna ta jihar Kebbi, Alhaji Muhammadu Ilyasu Bashar, retired Major General, ya riga ya kuma shi ne chairman na Kebbi State House of.
Musa, Musa.
Muna yi wa kowa da kuma muna kuma akwai wakilin Controller General na ƙasa na custom, wato Deputy Controller General Ciroma, yanzu ya riga ya iso, shine ke wakiltar Controller General Bashar Adewa ya
Yanzu za a yi abin kashi-kashi. Za a fara da uwayen ƙasa, su a kashi na farko, kuma mai martaba ya ba da izini a je a zo da su domin a fara naɗi. Idan an fara naɗi, ba a yin naɗi, ba a zuba kuɗi kamar yadda aka yi hakan ga, amma ga kwali nan, duk wanda zai zuba kuɗi ya zuba albarkacin wanda ake naɗawa nashi.
To, don Allah, mai martaba ya riga ya ba da wuri, sai a yi sauri. Minti biyu a takaita masu karanta citation nasu, don Allah minti biyu a takaita ƙwarai, takaitawan takaitawa. Takaitawan takaitawa, masu karanta tarihi minti da, don Allah babu dogon turanci. An haihuwa da kaza, ya yi karatu kaza, ya yi makaranta kaza, dan gidan wani ya kaza, ya Allah ya saba na ai, don Allah.
Da Allah a iso da su uwayen ƙasa, a kawo su wannan fili, ana jira.
A kamo su ake cewa, a kamo su za a kawo su.
A kamo su.
Eh, kamo su za a yi. Kuma tuni mai girma Chief Judge shi ma da na wannan wuri, Honorable Umar Abubakar, da Head of Civil Service na jihar Kebbi, Town Planner Malami Shekar, shi ma yana da wannan wuri. Duk mu ne musu lale marhabin. Da Allah jama'a wayanda ke wannan wuri, don Allah a ba jami'an tsaro haɗin kai, saboda nan na za a shigo da wayanda za a naɗa. Please, don Allah, cikin ladabi da ɗa'a da biyayya, don Allah jama'a, ba bugu ake ba, don Allah a roƙi jama'a nan ba da wuri ba gudun.
Bahindin Bagudo ya iso wannan wurin, Sarkin Kudun Mai Yama shi ma ya iso da uban ƙasar Kola, Zaruman Kola, Sarkin Gabas na Saran Dosa da Bunun Dumbegu, su ne za a fara naɗawa a wannan wurin mai albarka.
A jama'a, wayanda aka su kadai ake buƙata su taho. Don Allah ku koma inda kuke, kar ku takuɗa wurin nan. Ku dibi yawan wanda za a naɗa, in kowa ya ce sai ya shigo nan, filin nan zai lalace. Don Allah kowa ya koma inda yake, in an ga za a bai wa kowace al'umma su tafi a ita didima. Don Allah, amma yanzu a ba mu haɗin kai.
Hello? Hello? Tarihin Bahindin Bagudo na shida, ACJ retired Mohammed Sambo ɗan Galadima Kalel. An haihi Muhammadu Sambo ɗan Galadima Kalel a garin Kalel, ƙaramar mulki ta Bagudo, jihar Kebbi, ran 31 ga watan 12 1965. Yana zuriyar Aliyu Adi Bahindi, wato masu sarautar uban ƙasar Bagudo. Bahindin Bagudo Sambo Kalel Bafulatani ne na jinsin Jagwadawa. Turaki Aliyu Kalel mahaifinsa, wato ga mahaifi daga Sambo Kalel, Turakin Gwandu na farko, wanda marigayi Sarkin Gwandu Yahaya ya naɗa
Da Allah wayanda ke baya, da Allah su jaye, kun tare mu wa'inda Allah, da Allah ya jaye.
Alhaji Sambo Kalel.
Da Allah ya jaye wayanda nan, da Allah su jaye.
Karami ya yi karatu ya samu takardar shaidar NCE. Daga nan kuma ya yi jami'ar Bayero, University Zaria, inda karanci fannin ilimi.
Ku jaye na mana, ku bari an gama mai wani abu, wani abu. Ku tare na mana.
Kuma Alhaji Aliyu Haruna Maiyama ya fito ne daga tsatson Malam Haruna Maiyama.
Karatu ya samu digiri na farko. Kuma ya yi karatu a Jami'ar Ahmadu Bello Zaria, ya yi karance-karance da dama, kuma yau cikin iyawar Allah bayan riƙa mukamai daban-daban a matakin wato jiha, a yau a mai girma mai martaba wanda ya naɗa shi a
Makaranta University of Kaduna 2006 zuwa 2008, kuma yana digiri kuma shi ya sai a hukumar hakan na Public Sector Accounting Insurance Service a jihar University. Kuma Alhaji Aliyu Maiyama ya fara matsayin ma'aikaci wato Federal Inland Revenue Service. An kuma ƙara masa girma zuwa babban ofisa na sashen aikin haraji a garin Jigawa State. Mai kula da
Wanda shi ne ya kafa garin Kola. Alhaji Aliyu Bello ya fara karatunsa na addini a garin Kola a makarantar marigayi Sheikh Alhaji Muhammadu Sarki a garin Kola. Bayan haka ya yi iliminsa firamare a garin Kola, inda daga bisa ya wuce Government Higher Secondary School 1977 zuwa 1982. Daga bisani ya karanci wato ɓangaren koyarwa a Basiru Umar Federal Polytechnic, ya samu babban diploma a fannin shugabanci da kasuwanci. A bayan haka ya yi aiki office, inda daga bisani ya bari ya koma ma'aikatar kuɗi ta jihar Sokoto. A mai da dama, da ƙarshe ya aje a matsayin chief store officer na ma'aikatar lafiya ta jihar Kebbi. A shekara ta 2000 zuwa shekara ta 2018, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddari ya yi ritaya. Bayan haka, a cikin rahamar Allah da amincewa mai martaba Sarkin Gwandu, a yau ya naɗa sa a matsayin Salumban Kola.
An haifi Injiniya Abdulsalam Muhammad a shekara ta 1969 a garin
Yanzu a shigo da mataimakin kakakin majalisar dokoki ta jihar Kebbi, a shigo da shi wannan wurin. Darman Gwandu a shigo da shi, sannan a shigo da Ciroman Gwandu, shigo da ɗan Galadiman Badariya da Sardaunan Nasarawa da uban garin Gwandu da zumuncin Gwandu a yanzu.
An haifi Injiniya Abdulsalam Muhammad Birnin Dumbegu a shekara ta 1969 a garin Dumbegu. Ya fito ne daga tsotson marigayi Alhaji Muhammadu Dodo, sarkin Kafin Sheka. Injiniya Abdulsalam Muhammad ya fara da karatun Alkur'ani mai tsarki, daga nan ya ci gaba da karatun firamare a garin Dumbegu.
Malam, dan ja baya mana. Muna da gani kun kaɗa kuna gani ba sai kun mana kun ba mu plot ba. Ku ja baya. A'a, ka tsaya daga nesa ne. Ko daga nesa tana yi. Ban je ko ina ba ne.
95 zuwa 97, inda ya samu babban
Jama'a, a riƙa ba da haɗin kai. Sun yi yawa. Mutane ne suka ci rumfuna a bayan ku, kun zo ku. Ba dole ba ne, akwai mutane manya-manyan baƙi zazzaune a bayan ku. Kun dawo tsakiyar fili kun yi tsaye. Wannan bai daidai ba, Allah ya yi abin da ya kamata. Mutane sun yi yawa a tsakiya.
Don Allah a jaye, please, da nan ake shigowa da su. Kai.
Mutane sun yawa a tsakiya da
Da Allah jama'a, mutanen da a cikin rumfa ba su ga
garin Tambuwal a ranar 31 ga watan Disamba shekara ta 1900 ya yi karatu Alkur'ani mai girma, kana kuma ya yi karatunsa na boko tun daga makarantar firamare kana zuwa sakandare, wanda daga bisa ya wuce wato zuwa Academy Faru a ta garin Sokoto. Ya kuma yi karatu a makarantar School of Nursing Sokoto, ya samu rajista a matsayin zama rajista a nurse da ke gudanar da ayyukansa.
Kai an zama ko kuma kana abin da kana ba za Allah jama'a jaye. Haba. Amma jaye a ba mutane wuri ga abin da ke faruwa. Menene ke faruwa?
Saboda Allah kowa ya jaye wurin ga. Allah jama'a, kowa ya jaye wurin ga.
Tashi filin nan zai ci daga tarihi ta hidimomi.
A maka malamai ba.
Akwai ɗan Galadiman Badariya.
Sorry, we are getting more seats.
Akwai MD na Alhaji Faruk.
To muna godiya.
Garawa, ku je ku faɗa ma masu kiɗi su bari. Ku gaya ma masu kiɗi su bar kiɗi.
Muna godiya ga Allah da ya halicce mu. Muna godiya ga Annabi. Muna godiya ga gwamnan mu na Kano. Akwai! Akwai! Taimaka muka samu tara 'yan uwa na ƙasa zo nan taimake mu murnan waɗanda aka karrama. Mutanen da aka naɗa yau su 17. Don haka shi ya sa kuka jama'a sun yawa, akwai da dama masu naɗa su ba shi wa a yi guda. Don haka mun gode yadda aka zo da yawa. Ina kuma ba sauran jama'a haƙuri waɗanda ba samu wurin zama ba, amma suna zaune. Muna ƙara godiya ga jama'a da suka taru nan. Haƙurin da aka yi na yawan jama'a da suka zo, yawan jama'a alheri ne, don haka muna godiya ga jama'a da suka taso daga gidajensu da garuruwansu suka zo domin su ga ɗan uwansu da aka naɗa. Allah ya saka ma kowa da alheri. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Muna ƙoƙari mu kirawo ga jama'a baki ɗaya a koma ga Allah. A yi ta addu'a, irin canje-canje da ake gani suna faruwa, a koma ga Allah a roƙe shi, sai a samu zaman lafiya. Akwai mutane guda biyu waɗanda kullum suke gaya wa mutane a girmama su. Su wane ne? Da tsohuwan nan da ta haife ka, da tsohon nan da ya haife ka. In ka yi sallah ka roƙi Ubangiji, ka roƙa musu in suna da rai ko ba su da rai. Muna ƙoƙarin jawo hankalin kowa a yi ladabi, a yi biyayya ga waɗannan da suka haife ka. A yi ladabi, a yi biyayya ga waɗannan da ake da waɗannan da aka haife. In ana buƙatar zaman lafiya, zaman lafiya, ko ba a yi gaskiya. Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode, Allah shi albarka. Allah shi saka.
Masha Allah.
Daidai.
Kai aikin kamana.